Mutuwa ma sai ta ji yadda ake mutuwa. Yadda kaga kazarka ta mutu, yadda kaga an danne ragon layya an yanka, yaya ya ji? Allah ce kai ma za ka ji yadda ya ji. Hatta yukafa bainal jannati wan nar, har a zo a tsaye da mutuwa a tsakanin wuta da aljanna. Thumma yuzba, sai a yanka ta. Thumma yunadi munadi, sai wani mai kira sai yayi kira, ya ahlal jannati, sai ya ce ya ku yan aljanna, khuludun fala maut, dawwama babu mutuwa, domin mutuwa ta mutu. Lokacin da yan aljanna suka ga an yanka mutuwa, mutuwa ta yi shure-shure, ita ma ta cika. Annabi ya ce ba abin da zai fi faranta ma ɗan aljanna rai a daidai wannan lokacin kamar ganin mutuwa ta mutu. Gashi ya samu wani mulki, mulki madawwami, mulkin da babu yankewa, iyakar abin da za ta zama mishi barazana a rayuwa, ita ma ya ga ta mutu. Wa ya ahalan nar, wannan mai kiran sai ya yi kira ya ce ya ku ‘yan wuta, khuludun fala maut, kuma dawwama babu mutuwa. Fa yazdadu ahlul jannati farhan ila farhim, ‘yan aljanna sai su ƙara farin ciki akan farin cikin da suke ciki na shiga gidan aljanna. Wa yazdadu ahlun nari huznan ila huznihim, ‘yan wuta sai su ƙara baƙin ciki akan baƙin cikin da suke ciki. Domin ɗan wuta, saboda abin da yake ciki na masifar wuta, yakan roƙi alfarma da a kashe shi mana, da a kashe shi mana, amma zai mutu? Ba zai mutu ba. Shine ma'anar la yamutu na fiha wala Yahya. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Wa fil Musnad, ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, manishtara thawban, annabi ya ce duk wanda ya sayi wani tufafi da zai saka, bi ashiri darahim, da dirhami 10, fiha dirhamu haramin, amma a cikin dirhami 10 nan akwai dirhamin haramun guda ɗaya. Kamar a ce mutum ya sayi riga, rigar naira 10, naira 9 duka nerorin halal ne,